Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan kuma wato ba iyaka dafa'i ba ne, yana yin amfani a abubuwa kala-kala. Wato idan wata damuwa ce ta dame ka, ka rasa yadda za ka yi, ka rasa ƙaƙa ka yi, a'a bashi ne ake binka ka kasa biya, a'a wata hidima ce ta taso maka, yin aure ko aurarwa za ka yi, ko kuma a'a wani abu ne kake so ka cimma, ko jari kake nema kai, ko menene dai wanda ka shiga cikin kunci yake neman ya hana ka bacci, to wannan sirrin shi za ka yi. A'a wani mutum ne yake takura maka a wajen aiki, ya hana ka sakat, ya hana ka ci gaba, daga an yi abin nan sai kama surutu, ko yake neman ya maka yarfe, ka rasa yadda za ka yi da shi, to wannan sirri naka ne. A'a kawai kai dai kana son ka ci gaba da ganin cewa rayuwarka tana tafiya a walwala, kana ƙara samun buɗi, kana ƙara samun duk abin da kake so a cikin rayuwarka, wannan sirrin naka ne. A'a rashin lafiya ce ta dame ka, ka rasa yadda za ka yi da wannan rashin lafiyar, an je asibiti, an je waye, an je waye, to wannan sirri naka ne, ka riƙe shi. Ya ake yin wannan sirri? Wannan sirri ba wani wahala ne da shi ba. Aya ce ta Alƙur'ani mai girma, laisa laha min dunillahi kashifa. Ita za a karanta ƙafa 1153. Laisa laha min dunillahi kashifa, ƙafa 1153. Amma a cikin dare ake yi, sai 12n dare ta wuce. In dai midnight ya yi, 12n dare ta wuce, to za ka yi laisa laha min dunillahi kashifa, za ka yi 1153. To amma a bisa yadda tsarin yake, idan neman tsari kake yi da wani masifa da kake so a ije maka shi, ko wani ciwo ne ya dame ka, ko wani maki ne yake takura maka, to wannan tsarin za ka yi. Sai ka fara yin 1000n, sannan za ka zo kai 100, sannan za ka zo kai 50, sannan sai ka zo kai uku. Idan kuma na neman naf'a ne, amfani kake nema, a so kake yi kasuwancin ka ya ƙara haɓaka, a jarinka ne kake so ka samu jari, to sai ka fara yin uku, sannan kai 50, sannan sai kai 100, sannan sai kai 1000. Amma akwai huɗu ba. Idan kai guda uku, za ka karanta wannan ayar: ya man iza daqal fada wa tarakabat jumalud dawahi wa zaqatin nafsul himama wa aisat inda tanahi farrajtaha bi daqiqatin min husni lutfika ya ilahi. Kafa ɗaya. Idan kai kafa 50, kai wannan addu'ar kafa ɗaya. Idan kai kafa 100, kai ta kafa ɗaya, sannan duk 100 kai kafa ɗaya, duk 100 kai kafa ɗaya. Zan maimaita ita wannan huɗu ba, shine: ya man iza daqal fada wa tarakamat jumalud dawahi wa zaqatin nafsil himamu wa aisat inda tanahi farrajtaha bi daqiqatin min husni lutfika ya ilahi. Zan ƙara maimaitawa: ya man iza daqal fada wa tarakamat jumalud dawahi wa zaqatin nafsul himama wa aisat inda tanahi farrajtaha bi daqiqatin min husni lutfika ya ilahi. Haka ake yin wannan addu'a. Insha Allahu idan aka riƙa ana yi, za a ga yayewa. Amma kullum abin da nake cewa, mu buɗe da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da ƙafa 100 ne. Sannan idan mun gama addu'ar, mu ƙara yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da ƙafa ɗaya ne. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya girmama ka ce wa Annabi salati, sannan ka roƙe shi, sannan ka ƙara cewa wa Annabi salati, kuma sannan ya karɓi salatin ko bai karɓi buƙatar ka ba. Ubangiji ya girmama ya yi mu'amala da kai irin mu'amalar mutane ƙasƙantattu. Ko babban mutum, idan kai masa kirari a farko, ka yabi wanda yake so, ka yabi iyayensa, sannan ka dawo kai ka roƙe shi wani abu, ka ƙara biyowa da yabo, zai maka. Ballantana Ubangiji, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wanda Ubangiji Madaukakin Sarki kullun yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana son mu kula da lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana so mu yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu yi masa kirari, mu ce laisa laha min dunillahi kashifa, babu wanda muke da shi a duniya wanda zai yaye mana wannan abin sai kai ya Ubangiji. Sannan mu yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai biya mana bukatunmu ba. Kai, Ubangiji ba zai haka ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.